أصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثناء الله تعالى عليه.
A cikin kira akwai ayoyi masu yawa.
مفسحة بجميل ذكر المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Wacce take bayyanawa da kyakkyawan ambatan zaɓaɓɓen bawan nan shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وأد محاسنه.
Da kuma lasafta kyawawan darajojinsa.
وتعظيم أمره.
Da kuma girmama lamarin nan nasa.
وتنويه قدره.
Da kuma bayyana alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
اعتمدنا منها على ما ظهر معناه.
Alƙali Iyad ya ce yanzu a wannan babun zan dogara abinda a kan ayoyin da ma'anarsu ta fito fili, wacce kowa idan ya ji ya san ba wani bayani da za a ce bai gane ba ga abin da ake nufi, da an faɗa ka fahimta. To irin waɗannan ayoyin su zan fi kawowa ma a cikin wannan babi.
وبان فهواه.
Wanda ma'anarsa ta bayyana.
وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Na tattara wancananka a cikin fasalai guda 10.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء.
A cikin abin da ya zo cikin wancananka mahalartar nan ta yabo da kuma kirarin Ubangiji ga Annabi.
وتعداد المحاسن.
Da lasafta kyawawan martabobi.
كقوله تعالى.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
To wannan ayoyin guda biyu na ƙarshen Tauba ne, to waɗannan sun isa misali. Rabbul Izzati ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To wannan aya guda biyu alƙali ya ce kalmar da Allah ya ce laqad ja'akum ta cancanci in kawo ta a farko don na bayanin yadda Allah yake kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita ce alƙali Iyad zai ɗauka ita faɗa abubuwa a ciki.
قال السمرقندي.
Al'imamu Samarkandi ya faɗa.
وقرأ بعضهم.
Shashin waɗansu malamai sun karanta.
من أنفسكم.
Laƙar ja'akum rasulun ba min anfusikum ba, min anfasikum. Duk zai bayani.
بفتح الفاء.
Faɗin ai mata fataha.
وقراءة الجمهور بالدم.
Amma jamhurin ƙurra'u makaranta suna karantawa ne laƙar ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum. To kowanne da ma'anarsa.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alƙali babban falalu Allah ya datar da shi ya faɗa.
أعلم الله تعالى المؤمنين.
Allah ya sanar da mumune baki ɗaya su ne kum ɗin nan.
أو العرب.
Ko kuma da ya ce laƙar ja'akum, wannan kum ɗin wakilin sunan nan ina nufin Larabawa gaba ɗaya.
أو أهل مكة.
Ko kuma ba Larabawa yake nufi ba, mutanen Makka gaba ɗayansu da su Allah yake.
أو جميع الناس.
Ko kuma gaba ɗayan kaunu da su Allah yake. To wannan kaji shi alƙali ya faɗe ta a ƙarshe. To faɗarta a ƙarshe ya nuna shi alƙali ya fi goyon bayan wannan ɗin na ƙarshen. Da Allah ya ce laƙar ja'akum, mutum da aljan da tsirrai da mala'iku da dare da rana da sammai da ƙasai da duk halittun Ubangiji, Allah ina gaya musu yana cewa ku tara hankalinku, laƙar ja'akum rasulun, ga wani ƙasaitaccen maɗaukakin annabi nan ya zo. In ji Allah fa yake masa wannan kirarin. Kana tafsiri ka zo wajen laƙar ja'akum rasulun ɗin nan, wannan wasalin guda biyu na rufu'a, ka kasa bayanin Allah ina nufin cewa ƙasaitaccen annabi yake nufi.
To baka iya tafsiri ba, kuma sai ka daina tafsirin. A gurin Allah baka yi yadda ya faɗa ba. Wannan tanwinin da isa akan rasulun ɗin nan, isa ko ina kowane wasalin ma sai ya sa biyu. Isa ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, za a ce a sa wasali biyu. Idan kisra ce wa mubashiran bi rasulin, za a ce a sa kisra guda biyu. To ma'anarsa Allah ina so idan ka zo nan kar ka ce wani manzo ya zo muku ka wuce, to ka saba wa Ubangiji. Sai ka tsaya tukunna ka ce Rabbul izzatu wal jalal, mai ƙarfin buwaya, mahalicin sammai da ƙasai, ma'abocin kibriya'u, wanda ike ganin yake cewa da kaunu in na ga dama sai in shafe ku in sake sababbi. Wannan ba wata damuwa bace a gurina. Amma shi wannan sarkin ya ga kuma wani annabi yana cewa wannan ba ƙaramin ƙasaitacce ba ne. To ya wannan girman nasa yake kuwa? Shi sa shaida tana fitowa ne ga masanin abu. Dan matalauci ya ga wani ya ce ƙasaitaccen, ya ce wani ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, waye zai kalle shi? To dama bai san kuɗin ba ai. Wataƙila farar shadda ce ta yi masa ƙarfi a idansa, ya ce wani ba ƙaramin kuɗi ne da shi ba. Amma ainihin wanda ike da dukiya in ya ce kai wani na sallama ma ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, da aka ga nan za a yi shaida cewa an yarda. Ko ƙasaitaccen mai mulki ya dubi wani ya ce kai wani ba ƙaramin saraki ba ne, to ai nan za a karɓi shaidarsa, shi ya san me ake nufi da sarautar. To haka ne, haka wannan magana take. To yanzu Allah ne mahallicin kaunu gaba ɗaya, ya kalli annabi yake cewa wannan ba ƙaramin annabi ba ne, shi ne rasulun ɗin nan. Ya ce min anfusikum, ya ce kuma abun mamakin ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba wani daga cikinku ya fito, a Maka ma aka haife shi, baɗa ha'u kwarin Maka, amma ba ƙaramin ƙasaitacce ba ne, daga fadar Allah, ba daga fadar wani ɗan adam ko wani sarki ko wani abin nan ba. Wannan ya isa daga abin mamaki. To dole in mai tafsiri ya zo ya yi bayanin haka.
على اختلاف المفسرين من المواجه بهذا الخلاف.
A bisa dai saɓanin malaman tafsiri da Allah ya ce laƙar ja'akum, waiwa yake nufi da wannan magana ne?
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Cewa shi ya aiko musu babban annabi mai girman daraja daga jiha kansu.
يعرفونه ويتحققون مكانه.
Sun san shi kuma sun tabbatar da matsayinsa.
ويعلمون صدقه وأمانته.
Sun san gaskiyar manzon Allah kuma sun san amanarsa.
فلا يتهمونه بالكذب.
Ba a taɓa jin ya yi sarifa ba. Wannan sun faɗa. Abu Sufyanu Hirakal ya ritsa shi, ya ce ya taɓa ƙarya, ya ce bai taɓa yi ba. Ya ce a lokacin so nake a samu gaɓar da zan soke shi, amma abin ya ƙi yiwa. In ji Abu Sufyan. Ya taɓa ƙarya, ya ce ina wannan sunansa ma Aminu, amintacce sunansa, kuma ba mutanensa ne suka sa ba, Ƙuraishawa masu zagin nasa su suka sa masa suna Aminu, amintacce. Ran da izo zai raba rigima tsakanin raƙumi da mai shi, shi ma da kansa haka ya faɗa. Lokacin da aka buɗe ƙofar inda raƙumin yake, da iga shugaba sai isu jada, kwantar da kansa. Kamilu Zati ya zo ya kama kunnen raƙumin ya ɗaga shi. To da ya ɗaga kansa ya ce duk halittar sammai da ƙasai ta san ni amintaccen Allah ne, yake faɗa don girmamawa. Allah ƙara masa tsira da aminci.
فلا يتهمونه بالكذب وترك النصيحة لهم.
Ba sa tuhumarsa da sarifa, ba sa tuhumarsa da barin nasiha a gare su.
لكونه منهم.
Saboda kasancewarsa ina daga cikinsu.
وأنه لم تكن في العرب قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة أو قرابة.
Cewa kuma babu wata ƙabila a cikin Larabawa face tana da haihuwa ko kuma kusanci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
هو عند ابن عباس وغيره معنى قوله تعالى.
Shine ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a gurin Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin da waninsa.
إلا المودة في القربى.
Da Allah ya ce illal mawaddatu fil qurba, da ya ce la as'alukum alaihi ajran illal mawaddatu fil qurba, to ana nufin ƙabilun Larabawa.
وكونه من أشرفهم وأرفعهم وأفضلهم.
Kuma kasancewar manzon Allah yana daga cikin mafi ɗaukakan Larabawa, mafi girmansu, mafi fitansu.
على قراءة الفتح.
A bisa ƙira'ar min anfasikum, tunda ya faɗa a hadisi ma, ya faɗa ya ce duk halittun Ubangiji ya haɗa su, ya bayyanar da su, ya zaɓi sammai da ƙasai, a cikin sammai da ƙasai ya zaɓi ƙasa, a cikin ƙasa ya zaɓi Larabawa, a cikin Larabawa ya zaɓi Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa ya zaɓi Banu Hashim, a cikin Banu Hashim aka ɗauko ni, ni kaɗai aka zaɓe ni. Ya ce ni ne ƙarshen zaɓin Ubangiji, da Allah ya zaɓe ni shi kenan magana ta ƙare. Duk wanda za a bawa zaɓi sai dai ya jingina da ni Allah ya zaɓe shi. To haka Allah ya shirya.
هذه نهاية المدح.
Wannan ƙarshen yabo kenan.
ثم وصفه بعد بأوصاف حميدة.
Sannan sai Ubangiji ya siffanta manzan Allah bayan nan da siffofi ababen yabo.
وأثنى عليه بمحامد كثيرة.
Allah ya kirari ga manzan Allah da ababen yabo masu yawa.
من حرصه على هدايتهم.
Na daga cewa harisun alaikum. Allah ya ce shi wannan shugaban harisun alaikum, duk duniya ba wanda yake so ku shirya sai shi, ba mai tausayin ku sai shi, ba mai ƙaunar ku sai shi. Ya fi uwa ƙaunar mu gaba ɗaya, ya fi uwa, ya fi uba. Yau ya ce a habbu ilayya min walidi wa walidi, na fi ƙaunaka fiye da uwata, fiye da ubana ya Rasulallah. Saboda shi ne mafifici wanda Allah ya ce a so shi sama da uwa da uba.
ورشدهم.
Da kuma shiryarsu.
وإسلامهم.
Shi ne mafi son mafi ƙaunar kowa ya musulunta.
وشدة ما يؤنتهم ويضر بهم في دنياهم وأخراهم.
Kuma sannan Ubangiji ya ce azizun alaihi ma anitu, duk abin da zai ba ku wahala manzon Allah baya son sa.
الله
Ina damun shugaba, duk abin da zai damu. Raƙumi fai gana na Aisha tana tafiya da shi, ta ja shi a nan ta yi sukuwa da shi, ta yi bulala, ice ki dinga tausasa masa, kin ji mai rai ne, ki tausasa wa ran nasa.
الله
Haka shugaba yake. Isa ya ce Allah duk wanda ya ɗauki jagorancin al'ummata ya takura musu, ina roƙonka ya Allah ka takura masa. Duk mutumin da ya cuci al'umma annabi ya yi sabo, shugaba ba zai yafe masa ba. Abinda annabi yake so, in kana raye a cikin al'umma ka zama alkhairi a cikinsu, ka dinga tausasa musu ko daidai da lafazi kyakkyawa. To in kai haka ka samu alkhairi a gurin shugaba. To shi sa Allah ya yi masa kirari, ya ce azizun alaihi ma'anitu. Shi shugaba abinda zai damu bayi, zai jefa su a cikin wahala, mai wahala ne, mai tsanani ne a gurin annabi. Su kuma Yahudawa sai Allah ya ce duk abin da zai ba ku wahala suna son sa. Yawwa, la tattakhizuna bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan, sai ce wa duma anitu. Duk abin da zai ba ku wahala shi suke buƙata a yi. In dai abu ba zai ba ku wahala ba, ba sa son sa. Shi kuma shugabanmu Allah ya ce azizun alaihi ma anitu, duk abin da zai ba ku wahala annabi baya son sa. To yanzu ko zaɓa ka ce kai wa za ka zaɓa? To shi ne ai, ba za mu zaɓi kowa ba sai kai ya Rasulallah, kai muka zaɓa. Allah ya ƙara maka tsira da aminci.
وعزته عليه.
Da kuma buwayar abin ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ورأفته ورحمته بمؤمنيهم.
Da jin kansa da rahamarsa da tausayinsa ga mumunai, baya son wani abu ya taɓa su.
قال بعضهم.
Shashinsu ya faɗa.
أأداه اسمين من أسمائه رؤوف رحيم.
Kuma ƙarewa ma sai Allah ya ɗauko sunaye guda biyu daga cikin sunayensa, Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Sai ice manzan Allah ma Ar-Ra'ufu ne, shi ma Ar-Rahimu ne. Yace shi yasa shi ya ce li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala mai. Shi ma wannan sufofin komai Allah ya ɗiba ya bashi. Yasa ake kiransa kusan wanda duk alherin Allah da Allah ya halitta ya dunkule ya bashi. Sunayen nasa ma ya ɗiba ya bashi, ya bashi komai. Habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'ada wa nayyafa. Allah ya ba wa annabi, ya ƙara masa, ya kuma ƙara masa. Ƙarewa ma ya ce a ɗauke shi a kawo shi babban fada su yi magana. Ya zo suka yi maganar a fadar, ya kuma bashi, ya kuma bashi. Da zai taso za a tawo gida, sai ya ce to ce ni in baka, ce ni in kuma daɗa maka wani abun mana. Ya ce to yanzu kuma me zan ce ka bani? Ya ce ai akwai waɗansu abubuwa da na tanadan ma ne, ko ka tambaya ko baka tambaya ba sai na baka su. Ya ce ka gani dai ja'altuka fatihan wa khatiman, yanzu na sanar da kai cewa in dai ka ga bawa ya samu wani abu, kai ne mabuɗin da aka buɗe aka bashi wannan abu. In dai ka ga an samu wani abu, to hatamar abun tana hannunka. Shi yasa ya bayyana a duniya duk annabin da imu mu'jiza in ya zo ita sai ka ga kamar akwai ne da babu, kamar akwai ne da babu. Annabi Isa ya tashi matacce da izinin Ubangiji, shi kuma kututturen dabino da gunza ihu, masallacin ya dinga majajjawa, reshe ya dinga faɗowa na rufin masallacin. Yace me ya faru? Ce kai kututturen dabino tsallako ka hawo kan mumbarin nan. Ya tashi ya je ya tsaya a kusa da shugaba ina nishi. Ya ce in ban ba shi haƙuri ba yanzu har sai an tashi kiyama bai daina kukan nan ba. Ya ce kuka yake saboda ya ji kafafuwa na ba su hau kansa ba yau juma'a zan yi huɗu ba. To yanzu da tashin mataccen annabi Isa da wannan maganar kuma ya akwai ne da babu ai. Akwai ne da babu. Saboda azama ce an ce da shi komai sirrin mabuɗin kaunu an bashi. Shi sa da Allah ya ce ja'altuka fatihan wa khatiman, shi sa ya fi ƙarfin tarihi gaba ɗaya. Sai dai tarihi ya ɗebi ɗan abin da zai ɗiba. Saboda wannan fatuhu da aka yi masa, Ƙur'ani ya zo ibuga stamp ya ce inna fatahana laka fatahan mubina. Amma fatahu gaba ɗaya. Mala, yau duk abin da kake gani a duniya wani ɗan adam ya gigita ka da shi, a da'irar fatahu bai kai kan allura ba abin da aka ba shi. Shi kuma shine izo da jam'u na babu abuwabul fatahi gaba ɗaya. To shi kuma ya yake? Shi sa sai ganin sa bai yiwuwa ma. Shi sa al'amuran nasa suna shafuka ne daban-daban. Idan akwai shafin da an aka buɗe, kowa da kowa in ya gani zai girgiza, zai ga girman annabi a wannan shafin. Akwai shafin da in aka buɗe sai manya-manyan akabirul auliya'i. Akwai shafin da in aka buɗe manyan akabirul aqdabu sai dai su dafe kansu su ta gudu dan ba za su gane komai ba. Shau yana shafa inda hishal aqdabu fi kulli mashhadin bi mashhadi ainihin zatu hustul marakiza. Yace ni in an buɗe wajen na san hanyar da zan kuma zagayawa in fake da kai ya Rasulullah, sai kai mun bayanin abin da ba wani kudubi da ya gane wannan abu. To shine a sararansa wani abin in aka buɗe sai an biya usu za su gane shi. Wani abin in aka buɗe an biya umma ba su san wannan abun ba, mala'iku ma ba za su sani ba. Na zurfin sanin shugaba alayhi salam babu kamar sagon Allah. Iza shi ya ce huwal babu lil maula wa laysa suwahu, kai kadai ne ƙofa babu wannan ka ya Rasulullah. Allah kara masa tsira da aminci. To duk kirarin Allah ne a gare shi.
Ya bashi, ya bashi, ce ja'altuka fatihan wa khatiman, na sa ka kai ne mabuɗin komai, kai ne mafin komai. Sai ce waje altuka zikiran min zikiri, kai na sa yanzu da an ce ya Muhammadu, to kurin an ce ya Allah. Ce ba wata magana, haka kurin haka na ga dama na shirya, kuma da an faɗe ka ni an faɗe ni. Yasa aka ce to a sa wata lasfikar a gaya wa mutane, man yuɗi rasula kada da Allah, in kana so mu shirya ka bi wannan annabi yake nan. To in an bi shi an dace da dukan komai. Allah ƙara masa tsira da aminci.
ومثله في الآية الأخرى.
Misalin irin wannan a cikin wata aya daban.
قوله تعالى:
Faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Laƙad mannallahu, Allah ya yi baiwa. Amma kaga irin su Annabi Musa ya ce wala qad mananna alayka marratan ukra, mun ma baiwa. Amma nan gurin sai ya ce in za a yi bayanin zuwan shugaba to a fito da suna na ƙarara a bayyana ni ne wannan aiki dan a ga gwaninta ta a sake gode mu. Sai ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Kaga da na aiko muku annabin nan, Allah ya ce ku sara mu, ku ga girma na, na cancanci ku yaba mu tunda na ɗauki shugaba na baku. Eye muku yawa, amma dai na baku, kuma ni ne na baku ɗin fa, in ji Allah. Kamar yana nufin haka ne. Ke laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. A gun Allah ƙarshen ni'ima shine ka tuna cewa ya baka shugaba. To daga wannan shikenan arziki ya tabbata. To mu je.
الآية.
Karanci aya har ƙarshenta.
وفي الآية الأخرى.
A cikin wata ayar daban.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
Shine a Ubangiji wannan wanda ya aiko da wani babban manzo a cikin ummiyina, waɗanda suke ummiyai, saboda idan ga shugaba a gurin Allah kowa zero ne, bai da komai. Shi sa ya kalli duniya kaf, ice tunda manzan Allah ya zo, to ku da izo muku ummiyuna sunanku, ba ku iya komai ba, ga babban malami nan ya zo, kowa ya kifa a gabansa ya karɓi saƙona, ya karɓi bayanina. Yasa ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhu yatlu alaihim ayatihi. Haka Allah ya ce shi kadai ne ya iya karanta ayata, wa yuzakkihim, kuma shi yake da kayan da zai tsarkake ku, wa yu'allimuhumul kitaba, shi zai koya muku rubutu, wal hikimata, shi zai koya muku hikima, gane rubutun da gane ilimin, ya sanar da ku sirrin tafiya zuwa ga Allah, ya sanar da ku sirrin yadda in an yi bauta, bautar za ta samu tasarrufin tafiya a sadu da Allah, sirrin ikhlasi kenan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. To sirrin ikhlasin annabi ne zai zo da shi, shi zai koya wa kowa, shi zai ba wa kowa sirrin komai. Ma'abota walittaka da shi za su samu. Kazaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unila ma unilu li yuhmada. Yace manya manyan rijalu da ya ce wa fina rijalun sabiquna wa indana ayimmatu ilmin salihuna takarruma. Sannan ya ce wa fina rijalun sabiq wa qad sara min final muslimuna wa indana ayimmatu ilmin salihuna takarruma wa fina rijalun sabiquna. Yace muna da rijalu, sannan muna da hatimul auliya'i, hatimul auliya'i Shehu Ahmadu Tijjani. Yace duk wannan kayan da suka taho wani ɗigo ne da kazatin manzan Allah, ɗigo ne da kazatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Isa Shehu Ahmadu Tijjani da ina bayanin lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan min kadunahum wa sana'u. Ice a nan gurin al-Imam al-Busiri Yana nufin da za a ɗauki ɗigo ɗaya na ilimin irfani na Annabi Muhammadu a ɗiga wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa, sai su narke a take gaba ɗayansu saboda ƙarfin lamarinsu. Shi ne da sanin komai da kayan Allah ya bashi. Wannan abu yana da ban mamaki, sai dai ɗan adam ya dinga faɗa, amma ita ƙwaƙwalwar billahi lazi abin ya mata girman da ba ta iya ɗaukansa ta shigar da shi cikinsa ta dinga iya sarrafa shi abin ba. Sai dai a faɗa ka ji, to amma in ka ji da'irar salati a zuciyarka za ta ƙara faɗi. To babban muradi ya samu. To
وقوله تعالى
da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم.
kamar yadda muka aiko babban manzo mai girman daraja daga cikinku.
الآية.
Karanci aya har ta.
وروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Aliyu ɗan Abu Ɗalibin, Allah ya ƙara masa yadda,
عنه صلى الله عليه وسلم.
daga shugaba. Kana jin fasa Sayyidina Ali wanda suka shigo cikin arra'ilul awwal, ina cewa da mutane ku yi sauri fa ku tambaye ni abin da ba ku sani ba kafin na koma ga Allah. Ku yi sauri ku tambaye ni, dan na fi sanin lokunan al'arshi sama da lokunan Madina.
الله.
Duk da ka annabi aka samu wannan, manzo Allah ne yi masa fatahi. Allah ya ce linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya. Yace Allah, manzo Allah ya ce wannan uzunun wa'iya din na baka ita ya Ali. Duk abin da ka ji nema izini ka haddace ilimin komai ma gaba ɗaya. Wannan mukaman da kake jin ana faɗa na shugaba ya haɗiye ilimai kaza ilimai kaza, duk ya ɗora su sai da na Allah a gurin shi yayi gaba. Yayi gaba. To
نعم. في قوله تعالى من أنفسكم.
a cikin faɗin Allah da yace min anfusikum,
قال نسبا وسهرا وحسبا.
yace shi ya zo daga jihar kanku ta ɓangaren nasaba, a cikinku nasabarsa take, illa dai shi da izo fardun ya zo, ba shi da wa ba shi da ƙani, shi kaɗai. Sayyida Aminatu da Sayyidi Abdullahi. Malam ka duba ƙarfin kimiyyar da Allah ya zuba a jikinsu. Ya ce abin da nake so ku aikinku da za ku yi, ku ɗauko zatin nan ku kawo shi duniya. In kuka kawo shi duniya ku dawo. Ya abin da za ku yi. To me za su yi wa mutane bayan wannan? Ko za su tsaya su rayu su ci gaba da yin wani abun kuma? Akwai wani abu, wata gwaninta da za su ƙare wa mutane bayan wannan? Bayan sun kawo zatin annabi. Sayyida Aminatu sai wa fihiran wa Abdullahi summa aqilatan a tatqau mahabir ruhi. Ke kika zo da raifa, ke kika zo da ruhul arwahi. Nan masu girma ne malam. Allah ne ya san me yake nufi da su. Ya zaɓi zatin Sayyidi Abdullahi ya saka hasken annabi a ciki. Aka zaɓo Sayyida Amina ta haifi shugaba. Allah ƙara mata karama, Allah ba mu albarkacinta. To Sayyidina Ali ya ce wa sihiran da kuma sihiru shine wato sarakuta ya aura an auren masa, ya auri Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ya auri Sayyida Hafsa. Sayyidina Ali ya auri Sayyidatu Nisa'il Alami na gaba ɗaya. Sayyidina Usmanu ya auri 'ya'yan manzan Allah guda biyu. To kaga sihiran kenan. Sannan wa hasaban da kuma dangane. Da kuma dangane. To
ليس في آبائي من لدن آدم السفاه كلها نكاو.
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa fi aba'i, a cikin iyayena baki ɗayansu, tun milladun Adama, tun daga zamanin Annabi Adamu har izuwa kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu, manzan Allah ya ce dukkanin kowanne ya kai mukamin kamala duk gaba ɗaya. Yau Yusuf Nabahani ya ce ma'anarsa shine kad taharra kara'iman wa kiraman, ya Ya biyo ta kan ƙasaitattun mazaje, ya biyo ta kan ƙasaitattun mataye, sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya faɗi wani saɓanin magana akan wannan, to zai shiga wutar jahannama da ƙafarsa. Ba a rashin ladabi ga shugaba. An fafaɗa abubuwa waɗanda suke rushe imani. Mutum ya faɗi baƙan magana ga iyayen shugaba, uzu billahi. To kaji dai abin da ya faɗa, ya ce tun daga zamanin Annabi Adamu haske na duk zatin da ya shiga, to a lokacin a zamanin shine alfardul jami'u. Gaba ɗaya an faɗa cewar sanda haskensa ya shiga jikin Annabi Ibrahim, a lokacin Annabi Ibrahim ya fi kaunu gaba ɗaya daraja duk halitta Allah. Shi sa sanda za a jefa shi a wutan nan, ina jikin majajjawa, mala'ika Jibrilu ya zo, kana da buƙata ne? In ce ƙwarai kuwa, amma ilaika fala. Yace yanzu ina da buƙata, amma in agunka ne bana buƙatar komai, saboda zatin annabi yana jikinsa a lokacin. To sai agun Allah ya ce ƙwarai kuwa, to tambaye shi, ya ce ya ma fi ka ni ma ya fi ni sanin halin da nake ciki. Ya ce ba wata magana, tun da ya kawo ni nan wurin, an jefa ni daidai wa daida ne, ba komai. To sirrin annabi ne yake tasarrafi da shi. Shine da za a wurga shi, Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Shikenan ana nan kuma sai haske i kaura daga jikin Annabi Ibrahim, sai ya koma jikin Annabi Isma'ila. Ina koma jikin Isma'ila, Allah ya ce to bari ka gani, waccan azimar da ka gani ba taka bace, ta zatin annabi ce. Sai aka ce yanka Isma'ila ka gani. Ina zuwa sai ya ce ya abat ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu. Na ga a cikin mafarki an ce na yanka ka. To lokacin haske ya fita daga jikinsa, yanzu ya dawo kuma yana ta gaya masa me kake gani? Ah, haba baba, ifa almatu Umar, ka yanka ni wanda sai me ba komai. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ni mai haƙuri ne, akwai haƙuri a tare da ni, saboda akwai hasken annabi a jikinsa a lokacin. Ya falan ma aslama wa tallahu lil jabin, ya ce ka daura hannun sosai dan kan na buge ka, ka daure idona kuma ka dan kauda kanka dan kan ma ka ji tausayi na, saboda azamar zatin annabi yana jikinsa. To haka idinga tahowa, idinga tahowa, idinga tahowa, har izo ijiga jikin Sayyidi Abdullahi. Sayyidi Abdullahi mai girman daraja. A daidai lokacin Yahudawa hankalinsu yana tashe. A cikin alkitabul makanun ana gaya musu lokacin bayyana safa ya zo, kuma ga alamu suna nuna fa ba a cikin Yahudawa zai fito ba, ba zai fito a nan ba. Masu bin kwakwa suna cewa mu bi shi inda yake mana mu kashe, ko wanda zai haife shi ne ma mu kashe shi dan kai ya zo duniya. An ce suka samu Sayyidi Abdullahi suka kewaye shi. Mahaifin Saida Aminatu sai ya ga wa'annan Yahudawa sun kewaye Sayyidi Abdullahi, ma'ana suna so za su kashe shi. Ya maza ije ya samu Quraishu, tunda su Banu Zuhurata ne, ce mu haɗu mu je mu taimaka wa Abdullahi. Ai kafin su zo, Yahudawan nan da aka zo aka tarar gaba ɗayansu sun ya kashe su gaba ɗayansu, saboda ƙarfin zatin annabi da yake jikinsu. To haka ne. To shi sa iyayen annabi masu daraja ne malam. Duk abin da ya shafi annabi mai daraja ne. Wallahi tallahi mutum bai san wannan karatun ba to ya shiga uku. Duk abin da ya shafi annabi mai daraja ne. Idan mutum yana wani kwakule-kwakulen wani abu, to jahannama ce take neman sa. Kwarai kuwa. Jahannama ita take neman sa. Kana jin dai maulan yana faman libi ka asin min bi za'ata sa'igi. Wa zan samu Allah ka kai ni mukamin sha ruwan bi za'atu. Wannan rijiyar da ake zuba mushen nan a ciki, ake zuba shara a ciki, ake zuba kayan haila a ciki. An mushe ya mutu da kaji sun mutu, a je cikin biza'atu a zuba su. Kududdufi ne babba a cikin Madina. Shehu ya ce, ya Allah, ina so kai mun baiwa ko a gaiba ne ka bani ruwan biza'atu in sha. Saboda ya yi zamani zamanin manzan Allah. A zamanin shugaba yana wucewa ta gaban biza'atu.
Yace to ni wannan rijiyar ma Allah ka bani ruwanta in sha dan ji daɗi a zuciyata. To ballantana waɗannan tsabtatattun bayi waɗanda suka shafi shugaba. Nan muna halifa ya gaya mana cewa idan in aka je Madina tare da Shehu radiyallahu anhu, ledan nan ya gani a ƙasa sai ce ga leda can ɗauko ta, ka ɗauko sai sa a jihunsa. Hidima a Madina, abinda duk ya faɗa a Madina mai daraja ne, daraja ce Madina. Saboda haka shugaba wanda kaga yana wani taɓa wani abu ya taɓa wani abu, jikokin annabi a soke su, a faɗi abin da aka ga dama, sahabbai a zage su, to ba a san hasken manzan Allah ba. Yadda ma shugaban yake ma ba a sani, amma inda an san yadda yake to a yi ladabi. Wanda duk zuciyarsa ta ɗauki hasken annabi a saurara masa, a so shi saboda Allah. In fada an san shugaban, an samu zauƙinsa a cikin zuciya, an yadda da shi, to musulmai ma 'yan uwanka ka girmama su, ba za ka cuci kowa ba, za ka yi ƙoƙari kuma alkhairi ya fito daga gare ka ije gurin 'yan uwanka idan ka samu hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan shine ake faɗa cewa gaba ɗaya shugaba ya fito ne daga cikin tsarkakan bayi. To
قال ابن الكلبي.
Ibn al-Kalbi ya faɗa,
كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 أم.
ya ce a wajen rubutun tarihi na rubuta kakannin manzan Allah mata guda 500.
وما وجدت فيهن سفاها ولا شيئا مما كان عليه الجاهلية.
Ya ce a cikin kakannin nan na manzan Allah guda 500 ɗin nan ba wacce banga ta kai mukamin kamala ba a gun Allah. Kuma a cikin matan nan 500 babu wacce aka samu abin da ake na al'adar jahiliya ko kamar ƙwayar zarra a tare da ita. Babu. Babu. To kuma da aka zo aka duba a tarihi sai aka ga tsakanin daga kan Sayyida Amina zuwa kan na Hawwa'u matar Annabi Adamu mata 46 ne. To ya aka yi Kalbi ya samo mata 500? Yace ai ta sigar da na samo ta shine ita Sayyida Aminatu duk matan da suka kewaye ta haskenta ya shafe su, da ƙanwarta da yatta, da ƙanwar babarta da yar babarta, da kishiyar babarta da kishiyar ƙanwar babarta, duk saboda ita sun kai mukamin kamala saboda akwai hasken nurun lahi da yake tare da ita. Ita ma kakarta duk matan da suka kewaye ta wannan hasken ya shafe su. Yace a haka na irga mata guda 500. Amma ainihin matan da suke tsakanin salsala haihuwa daga kanna na Hawwa'u zuwa kanna na Aminatu ba su fi 46 ba. Amma wa'yancan ƙarfin kamala ce kawai ta sa hasken fitilar su masu ya shigo da su, don a san cewa annabi ba na wasa ba ne. Sai mutane su dinga wani saboda Allah ya rubuta dole sai sun shiga jahannama, su je su dinga ɗauko wani mahaukacin karatu suna cewa wai karantawa suka yi. To ka je da karatun Allah zai ce to a sa karatun a yi ma igiya da shi a jefa ka a jahannama. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alhaqu, shine gaskiya. Duk abin da ka kara ka ga bai daidai da haƙun nan ba, wurgar da shi. Ballantana ka ce ai hadisi sahihi ne na samu ya faɗi haka. To ina ruwanka da wannan hadisi? Babu wannan magana, babu, dan baka san shi ba ne. Zuciyarka bata samu ta haɗu da wanda zaka samu hasken annabi a gurinsu ba. Shi yasa kake ganin wannan karatun ya ishe ka. To bai ishe ka ba wallahi. Da ka yi masa salati zuciyarka ta ɗau haske, za ka san cewa wannan bai dace da shi ba, ba kuma za a gaya mar haka ba. Waɗanda rijalun da suka nan an faɗi hadisi, an shafa faɗas a hadisi akwai rijalun lai waɗanda saboda shi, saboda ƙasaitarsa da karansu ya kai tseko a gurin manzan Allah, ranar alkiyama za su zo gaban zatin Allah su ce ya Ubangiji, da wane da wane da wane fa na fa duba aljanna ban gansu ba.
Ina suke? Ai wannan sabo suka yi mun, to kuma sun yi sabo na kai su jahannamu. Ah, to baka san nima sun kyautata mun ba? Ah, to kuma nima baka ga saban da suka yi mun ba? Yace to sai ka haƙura ka fito da su. Haka Allah zai ce to je ka fito da su. Sai wannan daga cikin rijalul lahi sai ya je ci duk fito, saboda ƙasaita shugaba fa ya samu wannan. To ya shi kuma shugaba yake alayhi salatu wassalam. Shi sa Shehu Ibrahim ya ce wa Muhammadu rakal abdu na lamunahu. In dai bawa da gaskiya san ka, to bukatarsa ta biya. In dai ka ga ana shan wahala to ba a gane ka ba ne shi sa. To haka yake abu. Allah ƙara masa tsira da abin.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su,
في قوله تعالى
a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki
وتقلبك في الساجدين.
da jujjuya wannan taka ya Rasulallahi a cikin masu sujada, ci allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina, da jujjuyawarka a cikin masu sujada, da ka fita daga nan ka koma cikin nan. Allah ya ce baka taba shiga zatin kafiri ba.
قال من نبي إلى نبي.
Sai Ibn Abbasin ya ce ma'anar wannan kana fitowa ne daga annabi zuwa wani annabin.
حتى أخرجتك نبيا.
Baka daina tsallakawa kan annabawa ba har sai da na fito da kai kana annabi. Wannan Ibn Abbas ne ya faɗi wannan. To ina masu sauran karatun kuma suke? Ibn Abbas ne ya faɗa, ya ce da Allah ya ce wata kallu baka fi sajidina, to a sajidina ɗin nan min nabiyin ila nabiyin hatta akhrajtuka nabiyan. Ba zai shiga jikin wani farar hula ba, shi zai yana jikin da'irar nubuwa ne, tunda limamin annabta ne. To zai fito daga jikin annabi zuwa wani annabi, daga jikin annabi zuwa jikin wani annabi, har i fito ina kasaitaccen shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقال جعفر بن محمد.
Sayyidina Ja'faru Sadiq fa, matatar ilimin duniya gaba ɗaya, duk ayyuman nan gaba ɗaya da shi suka jingina mala. Wannan jikan Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'faru Sadiq, wanda akwai mazhabarsa Ja'fariya ɗin nan. To
علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya san gajiyawar halittarsa a wajen biyayya a gare shi.
فعرفهم ذلك.
Sai ya sanar da su haka, ya ce ku mutane bayi ba za ku iya da ni ba fa, ba za ku iya ba.
لكي يعلموا أنهم لا ينالون الصفو من خدمته.
Saboda kowa isa ne cewa ba zai iya da Allah ba, ba zai iya ba. Wannan ƙarfin nuraniyar na halarar na hadaratu zatul aliyati ba wanda zai iya da shi.
فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة.
Sai Ubangiji ya tsaye da wani abin halitta tsakaninsa da su a cikin sura, shi a jinsinsa mutum ne.
ألبسه من نعته الرأفة والرحمة.
Kuma ilulluɓa masa ra'afa da rahama, ilulluɓe shi da wannan.
وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا.
Ya fito da shi zuwa ga halitta ina safiran babban ambasadan Ubangiji a cikin masarautarsa ga baki ɗaya.
وجعل طاعته طاعته.
Ya ce ai bin manzan Allah ma shine binsa.
وموافقته موافقته.
Idan an dace da annabi to shi an dace da shi.
فقال تعالى:
Sai Allah ya ce
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
duk wanda ibi wannan ƙasaitaccen annabin to ni ya bi ni, in ji Allah. Allah ne faɗa haka haƙƙinsa.
وقال الله تعالى:
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ice
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
ban aiko ka ba ya Rasulallahi sai dan ka zama kai rahama ne lil'alami ga talikai baki ɗayan ga baki ɗayansu, rahamaniya shugaba. Yanzu ita ma wannan aya tana daga cikin almashahidul aliya, makaman annabi maɗaukaka.
Wanda ba wanda ya san me ake nufi da wannan sai Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulullah sai dan ka zama kai rahama ne ga talikai baki ɗaya.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Abubakar Muhammadu dan Dahiru ya ce,
زين الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙawata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da adar rahama.
فكان كونه رحمة.
Sai ya zama samuwar annabi ma ita ce muntahar rahama.
وجميع شمائله وصفاته رحمة على الخلق.
Baki ɗayan ɗabi'o'insa da siffofinsa rahama ne shi ga talikai.
فمن أصابه شيء من رحمته فهو الناجي في الدارين من كل مكروه.
Wanda duk wani abu daga rahaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe shi, to wannan ya tsira a duniya da lahira daga dukkan abin ƙi.
والواصل فيهما إلى كل محبوب.
Kuma ya sadu a cikinsu zuwa dukkan abin so. In dai ka so annabi, to a duniya in dai abin ƙi ne ka tsira gabarinsa. Eh, Allah zai maka gata, Allah zai maka luɗufi, Allah zai yaye maka dukkan damuwa. Eh, duk wani makaruhi Allah zai ɗauke maki. Eh, in dai ka samu hidima annabi sosai. Nan na taɓa gaya wa 'yan uwa, na ce wata rana da muka je Maiduguri gidan Shehu Abul Fatahi aka yi maulidi, to an dawo a hanya sai Shehi radiyallahu anhu Shehu Ali Harazimi ya ce a tafi Guru, su ma a ran nan za su yi zaman maulidi. To kaga daga Maiduguri zuwa Guru tafiya ce mai tashin hankali, akwai nisa. Aka yi doguwar tafiya aka tafi gidan Shehu Gibrima. Aka je gidan Shehu Gibrima, wancan halifa sai ya ce a kai shehi gidan Shehu Gibrima ainihin inda ike zama ike yin halwarsa. A nan aka sauƙi Shehu radiyallahu anhu, aka shiga aka shashare yana, aka shashare, aka shiga aka zauna. To da dare yi bacci, lokacin bacci yayi, tsakar dare ta yi. To na gaya wa 'yan uwa, na farka sauraye yadda ka san ƙudaje haka suke a gurin nan, ba ikon yin bacci. To Shehu radiyallahu anhu a cikin duhu sai ya ce da ni, ka kasa yin bacci? Na ce ƙwarai. Sai ɗauko tocilan sai kunna ta. Sai na ga shi ku a lokacin ya cire babbar rigarsa, ya cire ya cikin ma jikinsa ko ya singileta babu, ya yi ya sauke su a nan gefensa yana ta jan carbi. Sai ya ce duba ka gani, ka gani kuma da sauro ya taho inda nake mutuwa yake. Sauraye sun fi dubu a kan rigarsa, duk wanda ya taho kafin ya hau fatarsa ya faɗi mu. Yace kaga wannan sirrin salati ne, in kana yawan salati sauro ma ba zai cije ka. Haka ya gaya mun wallahi a can gidan Shehu Gibrima. Yace idan ina salatin nan sauro ma bai ya hawa kaina. Haka ya gaya mun ra'ayil aini, kuma na gani a cikin wannan hidimar da yake. To shine abin da Alƙali Iyad ya faɗa a nan. A duniya duk abin ƙi ba zai same ka ba. Isa masoya annabi kar a manta da ƙasa, a dinga yi wa ƙasa addu'a. Akwai ahalul haƙi waɗanda duk yadda aka haɗu ɗin nan kowa akwai wani babban rabo da yake da shi a halar annabi. To yasa in an zo irin wannan gurare a ce a dinga yi wa al'umma addu'a. Akwai wanda da ya ce amin wallahi rigimar nan duk ta tafi, duk fitinan nan ta tafi. Da haka kar a saurara wajen addu'a ga bayin Allah, addu'a ga ƙasa. Ba wai yanzu an je jallin da rawuka ake nema, rawuka su samu aminci, a fita daga cikin wannan bala'in. Kar magana ka ce ai maganar musulmai daga yanzu maganar al'umma annabi su rayu ake yi. Rawuka na halittar Allah duk bayin Allah ne ai, su rayu su samu nutsuwa, ba musulmai ba ba kafurai ba. A yi addu'a kowa ya samu zaman lafiya, a samu nutsuwa, a samu sauƙin rayuwa, a fita daga cikin bala'in nan.
Allah kai mana haka alfarmar wannan annabi maɗaukaki. Eh, garinmu Kano, Allah ka ƙara masa albarka. Allah, yadda baka jarrabu Kano da bala'in nan ba, Allah kaka kawo mana shi. Allah ka ƙara nesanta shi inda duk bala'in ya sauka, Allah ka shafe shi. Allah ka amintar da al'umma. Allah ka tseratar da mu da haƙƙin Rasulillahi. Bayar da Fatiha hadiya a gare shi.